Sun lalata wa Kululu rayuwa. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah na.
Na rantse da Allah da Annabi, yau tsakanina da me. Wallahi sai an yi uwar watsi. Wallahi ko ni ko na rantse da Allah. Na ka sake ni sai da kai kallon. Ka sake ni kallon. Wallahi ko ni ko na rantse da Allah.
Yayi lawan dare fa yayi. Idan ka ji wani abu ya same ka. Eh? Idan ka ji aka maka wani abu, kai haƙuri, idan Allah ya kai mu gari ya waye, sai mu a yi ta ta ƙare.
Ya na ganka haka wani duk a firgice, me yake faruwa ne?
Akasi aka samu.
Akasi kuma kamar yaya?
Na karnuka na wurin Aminu Dogo mai manja su ne suka kai mana farmaki.
To ina ma ka je da daddaren nan ka je haka cimma wajen karnuka har suka yi maka haka?
Wallahi ke dai abin magana kawai, abin magana.
Kai.
Ba yaron malam.
Kai ne.
Ba yaron malam.
Barka da dare, mai ka To ka aiko in zo mana, sai ka zo da kanka.
Kai baka ji muryata ba? Ai ya kamata.
To lafiya?
Ina lafiya, yaron malam.
To.
Ba na ce zan leƙa ba.
Eh, ka gaya mu za ka leƙa. Wa aka samu?
Na gaya maka zani.
Kululuwa.
Ita ce. Sai da aka gama duk abin da za a yi. Ina tsallakawa ɗaya biyu sai aka kama ni.
Haba mai gari, da Allah ne har ka sa zuciyata mata raina ya ɓaci. A duk garin nan ba wanda ya sai kama ka. Kana mai garin baka kamu ba.
Kallon mu ne ya kama ni. Kallon mu.
Wanda kallon?
Kanin baban yarinya.
Mun kamu?
Ab.
Wallahi ina faɗa ina sake faɗa. Muddin ba a ɗaukar wa ‘'yata mataki na ƙwatan mata ‘yancin kanta, wallahi ba zan tsaya a nan ba sai na tafi habirni wajen hakimi na kai ƙara. Wallahi ba zan haƙura ba. Ko za a kashe ni, wallahi ba zan haƙura ba. Abin da muke ji yana faruwa a ƙasashen waje yau shine har cikin ƙauyenmu.
Ina Lawan Makaho.
Gani.
Ka samu ɗan buda ka buge bakin ka fop kar ya ja maka. Yanzu ka rasa wanda za ka wa shari sai mai gari, gashi a zaune yana jin ka.
Au, sharri ne ma?
Tambaya kake yi?
Ma Allah wandi. Al'amarin nan ya kamata a bi shi a hankali. Ka san fa ita sharrin zina wahala gare ta.
Gaya masa dai neman ya ji gashi.
Yanzu shaida guda ɗaya fa ka samu. Sai ka je ka nemo guda huɗu, na za ka samu su?
Gaya masa ya ji gashi nan.
Wa alaikum. Yawa. Kallamu. To ya kai da muka yi da kai zaka zo tun asuba gida ne ta jiran ka, ina ka je?
Ni yaya? Yaushe muka haka da kai? Yaya, ko dai mafarki kai?
Ka san me kake faɗa kuwa?
Yaya, me ke faruwa ne?
Duk jama'ar nan da suka taru, Malam Kallamu kai ake jira. Saboda Malam Lawandi ya ce kai ne shaida akan cewa mai gari ya haike wa yarsa. Amma duk da yake dan uwanka, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka gane Allah ɗaya ne daga kashi sai daga kai a lahira ba wanda zai cece ka a gaban Allah sai gaskiyarka. Saboda haka dan Allah dan Allah ka faɗa wa jama'a gaskiya.
Ni ban ma san abin da yake faruwa ba. Yanzu nan ina abin nan aka zo aka ce ana nema na.
Kalamu.
Na'am.
Ba kai ka kamo ka zo min da ɗiyata Kulwa ba jiya da daddare? Ka ce ido da ido ka ga mai gari ya hayyake mata?
Kulwa? Ni yaya? Ina kulwan take, me ya same ta?
Kalamu.
To kai
Tsaya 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 mai gari. Ita ba shaida zana sauƙi gare ta. Ko Kallamu da a ce ya ce eh ya gani, to fa sai an kawo mutum biyu, ballantana bai ce ba. Saboda haka ikirarinsa gaba ɗaya baya da tushe.
Kai Lawandi, wallahi kai ƙoƙarin ka cire wannan ikirarin da kake so ka dora mani. Ga jama'a su zama shaida idan ban daure ka ba.
Kalamu! Kalamu! Allah ya isa da kariya da kai Kalamu! Kalamu! Kalamu, Allah ya isa! Na ce ku ƙyale ni don ubanka Kalamu! Kalamu! Kalamu!
Idan kai mahaukaci ne, to mu ba mahaukata ba ne. Ba za mu yadda ka auri lalatacce yarinya ba. Me za ka yi da ita?
Baban, aka duba abin da ya samu Kululuwa, ai ba laifinta ba ne. Bai kamata dan kaddara ya hau kanta a ce za a juya mata baya.
Wai kawai irin mahaukaci ne, eh Amadu? Ina ka taɓa ganin an irin wannan shashancin? Na ga duk 'yan matan da aka yi faɗin nan tuni suka bar garin nan. Wato saboda mu masu kana abun kunya ne sai mu je mu asara kuɗin mu mu aura maka ita.
Ƙuruciya ce kawai ke damun shi. To wallahi bari ka ji. Ko bayan ranmu, kurwanmu ma ba za ta bari ka auri wannan yarinya ba. Gwara ma ka sake lale.
Tashi ka ba mu guri. Tashi ka ba mu guri.
Muryar Malam Tanko nake ji ko?
Eh, ni ne ai.
Malam Tanko.
Baka fitowa.
Na gajiya.
Ba gajiya, ya gida?
Alhamdulillah.
To madalla.
Ha, wallahi kana raina.
Iko Allah.
Ɗazu ɗazu nake gaya wa ɗaki na. Na ji ka shiru kwana biyu, yau dole sai na zo na neme ka da daddare. Mu zauna mu tattauna, mu fitar da matsaya, mu ga cewa wace rana ce za mu saka lokacin da za a fara bikin yaran nan.
Wanne biki ko Malam Lawandi? Ai yanzu abin da ya kawo mu zuwa muka yi kawai mu anshi kayan nan. Ko ya man Tanko?
Eh, na san Malam Lawandi ba za ka ji daɗin wannan hukuncin da muka yanke ba, kuma ko kai ne kake cikin wannan matsayin, to iya hukuncin da za ka ɗauka kenan, sai dai ka yi haƙuri don Allah.
A'a, ba za mu yi haka da ku ba. Me ya zafi? Malam Tanko, in akwai wani abu, 'ya'yan nan duk 'ya'yanka ne ai.
Wannan gaskiya ne.
Ko wani abu ne zai lalace a iya gyara ai. Ko ina raye ko ba na raye, duk abin da kaga dama kai a gidan nan za ka yi.
A'a, haƙurin da za ka yi, Allah ya sa dai hakan shi ya fi alheri.
Wai da gasken haka zami?
Eh.
Yanzu man Tanko, yaushe ne za a karɓo kayan ne?
A'a, sai mun bari mu ji abin da zai ce tukunna ko?
Ba komai. Ai duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Ba komai. Haka Allah ya nufi. Kaya ai za a da su. Tunda kuka buƙaci haka ai dole a da su.
To.
Amma a yi haƙuri da Allah, ko da zuwa wajen gobe ne sai a dawo da su.
To babu damuwa.
Amma dai har yanzu dai ina kan bakana. Allah ya huci zuciyarku.
A'a, ai babu damuwa.
Allah ya huci zuciyarku.
Allah kai mu gobe. To mun baka lafiya Malam Lawandi. Madalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Wayo duniya.
Har yanzu ruwan ne yake zuba kululu?
Wallahi inna, ni ma ban san me yasa ba. Kuma yanzu nan na canja kayana.